Ya ba shi kuɗi dala 6,600, ya tura mishi zuwa Turkey saboda wasu kayan. Unfortunately, wannan transaction ɗin bai samu ba, kuma kuɗin shi ba su dawo ba. Sai yau ya shigo gidan nan ya ƙorafi, wannan kuma ya sa hukuma ta ɗauki mataki. Wannan matakin ya yi resulting cewa an dawo mishi da kuɗin shi. Wannan investigation ɗin yau aka fara, kuma kuɗin shi sun dawo yau, insha Allah.
Masha Allah. Ya sunanka?
Sunana Muhammad Sharif Bashir.
Kada abin da darakta ya ce.
Na.
Gaya mana me ya aka kasan muna yin wannan aikin a nan gidan.
Na gani ne ana posting ina bibiyar wani page Gandujiyya online.
Gandujiya.
Na online.
Eh, eh,
Yawanci idan aka yi irin wannan abun zan gani an yi posting ga ciyaman, musamman na wani dattijo da aka karɓan mai wani fili ne, sannan aka je aka siyar, ba shi da hanya, ya biyo dai ta nan gun ya zo ofis kuma aka karɓa mai tare da ciyaman an yi mai wata kyauta a lokacin.
eh, eh. Mm, mm,
To na buga na rasa yadda zan yi na karɓi wannan kuɗin. Wannan kuɗin kuma ni ma kaina ba nawa ba ne. Akwai wanda idan zan yi business haka yana ɗan ƙara min wani abu a ciki, idan na juya na gama sai na dawo mai da kuɗinsa.
mm, mm,
Mun taso tare ne, to shi yana da ƙarfin arziki yanzu sama da mu.
mm.
To hakan ta sa ni na buga na rasa yadda zan yi na karɓi wannan kuɗi, kawai na taho wannan ofis kuma na bi ƙorafi kuma gashi an karɓar mun kuɗi na cikin yardar Allah yau ɗin nan.
Yau ka shigo, yau aka yi maka.
Yau kuma aka yi
To nawa suka karɓa a gurinka da ka zo?
suwa.
Su ma'aikatan nan gida.
Ba tare da ko sisi ba. Na fita ma zan siyo biro, wani ma'aikaci a cikinsu ya ce ai nan gidan ba a zuwa a siyowa wani biro, don haka lalle lalle ka koma a shiga wani ofis ɗin a samu jan biro. Haka na da tun daga sannan na san da lalle to na zo inda za a magance mu.
To ba ziga muka ce kai ba.
Na, na,
A nan gurin ba wanda ya karɓi percentage ɗinka.
babu,
Abin da yasa nake baka kuɗin nan cash yanzu saboda dare yayi, kuma nan gurin temporary muke zaune.
na,
Ba nan office mu ba ne. Ka'ida sai an rubuta. Yanzu akwai kuɗaɗenka a cikin nan miliyan 3 da wani abu. Yanzu na ga alert na 800,000.
na,
So kaga 800,000 yanzu ranar Monday zaka zo kai put request a baka check, su account suna nan su baka check wanda zaka je ka saka account ɗinka ka ɗauke. Amma wannan ma kamata ya bi ta wannan gurin. Amma tun da yanzu dare ya yi, tunda ko ɗazu na bayar, wannan muna yi ne periodically, ba wai abin da muke bayarwa ne kullum muke sawa a social media ba. Wani abin ya taso irin wannan muna yi, amma ko ɗazu na ba da approval na check na 700,000 an ɗauka, na ba da na 460, na ba da na 100, na ba da na 46, 48, wajen mutum takwas ne wa penalty yau. Kuma alhamdulillahi kamar yadda ka faɗa ba ma karɓar ko silanka ba ma so. Sannan muna maka fatan alkhairi, kuma abin da muke faɗe ba kowa ne yadda in ya shigo kamar yadda ka shigo yau za a iya samu yau. Don wani zai ji ka zo yau ka samu yau, to kowa da yanda circumstances ne yake.
na.
Wani ko za ka je ka gijijiba namansa misali, in ma gijijiba ake yi ba za ka samu kuɗin ba sai ka bi hanyoyi da dama, kuma wani sai ka bashi lokaci. So wannan mun maka murna, kuma ga kuɗinka zan miƙa maka kamar yadda muke wa kowa, yadda kake gani a Ganduje Online da kilan kai haƙuri za ga an jima sun saka. Director operation a bashi kuɗin shi. Ina ledar?